Ƙasa. Ɗan ƙasa, barka da yamma.
Wato dai kai in ba mai kuɗi bane a Najeriya ba za ka huta ba.
A'a, ba haka bane, wani abu ne yake ci mana tuwo a ƙwarya shine A ɗan ƙasa, kamar yadda ya zama bisa al'ada, a kullum idan azumi ya zo, watan Ramadana, 'yan kasuwa da masu kayan masarufi sukan wasa wukansu wurin musgunawa mutane da takurawa masu siye.
Menene yake ci maka tuwo?
Shin kana ganin wannan daidai ne ko kuwa ba daidai ba ne?
A'a. Kai kace suna wasa wuka. Kaga duk wanda ya sa wasa wuka kuwa abu biyu ne. Ko dai ka yi abin da kake so ko ka gabza waƙa yanka. Kaga duk mutumin da yake ƙara farashi yayin da azumi ya zo, dama ya cire kansa daga musulunci, dan ba musulmi bane wannan. Domin musulmi mai koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, musulmi mai ƙaunar Allah, ba zai zama lokacin ibada, lokacin da ake karɓar tuba, lokacin da azumi mai wata mai falala, a ce wai lokacin zaka dinga tsangwala mutane. Wani ma da na gani tirela 30 ya siyo ta shinkafa. Ya je samu suto ya yi haya ya ɓoye. Kana ji ai, ashe mutumin nan wato inda yake hari azumin watan Ramadana yake hari. Da azumi ya zo ya ninka kuɗin nan cikin sati biyun farko duk ya siyar. Ka san me? Wai sai ya je ebo iyalansa gaba ɗaya, wai zai tafi Saudiya, wai zai je tuba. Ka ji Allah za a raina kuma Allah za a yaudara. Wai ya tafi tuba. Kaga ashe ya san abin da ya wai kuma ya tafi tuba. Na ce to Ubangiji Allah sa jirgin nan ya kife da shi.
To ai ba shi ka in ka ce jirgi ya kifa, ai da wasu a ciki.
Da wasu a ciki, zai tsirar da wanda ba su da laifi. Kai, masifa in mutum ya janyo ta. Kai ni ba a tunani na duk mutumin da yake ƙara kuɗi, ka gane, dan talaka da azumin nan ya ji jiki, ya jigata, ko ba haka bane? Talaka ya ji ba daidai ba, to ba shi da imani. Ka san mara imani, to ba shi da imani na farko. Sannan na biyu, ba musulmin kirki bane. Kuma iyaka dai a je a yi wa katanga ado, ko kuma a tafi hotel a dinga kai musu yan mata suna ba su waya. Ai, ya sunanta wannan? Ai mecece me hoton abin nan, ai iPhone, yawwa, abin da suke kenan.
To yanzu ya za a magance wannan?
Magance abin nan shine, kaga yanzu daɗin abin da a ce shugaban ƙasa da ne yana soja, abin da ya dinga yi kenan, ya in ka ƙi sai ya balle shagon.
To shi dama adalcin shugaban sai da yake soja ya zama adali, yanzu ba zai iya yin komai ba.
Yanzu ai demokaradiyya ce, in yayi sai a ce zalunci, sai a ce kotu.
Ita gwamnatin demokuraɗiyya dama ba ta da wani da za ta karɓa talaka 'yancinsa.
Ba ta da zazzara idanu da za ta yi hakan, sai dai komai shari'a ake bi.
To sai dai a zuba ido ba price
Amma soja ne, wala mutum zai ci uban shi.
To yanzu tunda ba soja bane, sai dai a zuba ido kenan.
Ba zuba ido ba za a yi.
To ya za a yi?
Mutane su ji tsoron Allah. Ai su ma musulmai ne ko? Kuma suna son gafara, kuma suna son Allah ya fe musu, kuma suna son Allah ya albarkaci zuri'arsu. Wallahi duk mutumin da ya ƙara kuɗi, ya ƙara farashi a kayan abinci dan azumi ya zo, Allah da wuya ya samu rahama Ubangiji, domin haƙƙin mutane ne ya ci, ba wai shi tsakaninsa da Allah bane kaɗai. Kuma ina imani? Ka ga inda imani yake. Kai da ya kamata ka fito da kuɗi daga ajihunka, ka taimaka, a'a, kai ne za ka zo ko ka tsawal. Wannan ni duk mutumin da na san ma yana haka, gaisuwa ma ba zan yi da shi.
To duka 'yan kasuwan ne suke da wannan halin ko wasu daga ciki ba?
Babu inda ba na Allah, babu inda kuma babu rangwangwan.
To kaman su waye na Allah?
A ayo, kuma na Allah suna nan, su ne waɗanda suke fito da kayan abinci suna ma taimakawa.
Kaman su?
Lokacin watan azumi, irin su Dangote.
Yanzu Dangote na kirki ne?
A na kirki ne, sarki na ne fa.
Yana taimakon ka ne?
Ai sosai sai kuwa, ai baka sani ba, Dangote yana taimako na.
Yanzu idan kuka Mangal ma naka ne?
Da Mangal. La ilaha illallah, mangala kuɗi ba, la ilaha illallah. Yaro, barin gama.
Yanzu kuka haɗu ga Mangal ga Dangote, ya zai?
Miƙowa kawai za su yi.
Ne?
Kuɗi.